Turƙashi! Bayan mutuwar Shamsiyya a cikin shirin Labarina, a inda aka fuskanci cewa ashe Kilishi ita ce ta yi sanadiyyar mutuwar Shamsiyya. To mai saurare dai ka biyo mu domin jin yadda yake wakanuwa a cikin wannan shirin. Kai dai ka danna subscribing kawai ka taɓa alamar ƙararrawa domin hakan zai ba mu goyon bayan kawo wasu cikakkun rahotanni. Bayan mutuwar Shamsiyya dai an gano Kilishi ce sanadiyyar mutuwar Shamsiyya sakamakon cewa Kilishi ce ke zaunar da Amira da ita Shamsiyya ɗin da kuma ɗaya uwar tata ta kitsa musu mugunta wadda za su je su yi wa Sumayya. A ranar sai Allah ya ba wa Sumayya a ran dama sai aka ce ta kashe Shamsiyya. Mai martaba ya yi Allah wadai da Kilishi sakamakon inda ya ba da umarni ta ƙi bi ya hana ta, ta ƙi hannuwa. Ba a tashi gano laifin Kilishi ba ne sai da aka sallamo Amira daga asibiti, sai gashi Kilishi ta zo ta haɗa su da Amira da kuma take ce musu kaza kaza kaza, ba za mu bar 'yan nan ta sha ba, dole sai mun ga bayanta kamar yadda 'yan ta ga bayan Shamsiyya, to wallahi sai mun kashe ta mu ma sai mun ga bayanta. Karaf ashe a kunnen uwar gidan mai martaba mahaifiyarsu Abba Galadima, ashe a kunnenta ta faɗi komai Kilishi. Hankalinta ya yi matuƙar tashi da jin wannan, inda Abba ya ji haushin wannan magana sosai ke cewa to shi ma in dai yana nan sai ya ga bayan Kilishi. In dai Kilishi ba za ta so a zauna lafiya ba, shi ma ba zai zauna lafiya da ita ba. A inda Fulani ke cewa Abba, ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, ni nan na san abin da yake faruwa, don haka ba wani abu wanda zai samu matarka. Abba ya ce ya sani, amma koyaushe matar shi na cikin tashin hankali da ɗumaucewa, don haka daga yau duk abin da ya faru da matata laifin Kilishi ne, ni ba zan haƙura ba, inji Abba. Bayan dai jin wannan cece-kuce, mai martaba ya tambaya mene yake faruwa kuma bayan Shamsiyya ta mutu, wanne rikicin ne yake neman ɓallewa inda za a kwashe a faɗa mai martaba. Hankalin Kilishi ya yi matuƙar tashi fa, domin cewa in dai aka faɗa mai martaba wannan abubuwan laifinta, to ita ba ta san inda za ta yi ba, kuma dole sai mai martaba ya haramta mata zuwa inda yake ma, domin cewa ita ba ta ƙaunar zaman lafiya, kuma ba wannan ne laifi na ɗaya ba da ta yi wa mai martaba ba. Ku dai ku biyo mu domin jin cikakken abin da yake faruwa. Idan wannan ne farkon zuwanka, to ka daure ka danna subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu muhimman cikakkun rahotanni. Idan muka yi duba zuwa ga Zainab, mun ga inda Zainab ke cewa sai ta tona su Kilishi asiri, ita da Amira da kuma marigayiya Shamsiyya ɗin, inda ta ce duk wani abu wanda ya faru da Shamsiyya laifinta ne. Wane ya ce su taka mata wajenta kuma su je mata har ɗakinta, kuma tun ba yau ba sun daɗe suna ƙulla abubuwa na cutar da Sumayya ɗin. Allah ne ya ba ta dama. Wannan Zainab ce ke wannan farcin fa, inda Fulani ke ce mata ki shiru, kar ki tona wa 'yata asiri a gaban mai martaba, in ba haka ba ni ma ɗin mai martaba zai iya haɗawa da ni. Zainab ta ce dole sai na faɗa abin da ya faru fa, dole sai na faɗa, ba laifin Sumayya ba ne ba, gaba ɗaya laifin Anti Kilishi ne, kuma duk abin da ya faru Kilishi ce ta haɗa wallahi, don haka sai na faɗa ku rabu da ni. To ku biyo mu duk abin da ke wakanuwa za mu dinga faɗa muku. Ku dai ku daure ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun cikakkun rahotanni.